Hangen Dala ba shiga birni ba.
Na sa mata ranar ƙwatar 'yancin kai ta duniya.
To fa jam'iyyar nan ta ANPP a ƙaramar hukumar ta zama kango.
'Yan Kwankwasiya, yara na cikinmu, wallahi su yi a hankali, wannan harkar fim ne.
Daga yau duk wanda ke goyon baya na ya goyi bayan Abba Gida Gida.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tuni dai abun ɓoye ya fito fili dangane da yadda ake zargin akwai jiƙaƙƙiya tsakanin wasu jami'an gwamnatin Kano da kuma jagoran gwamnatin. Duba da yadda ficewar gwamna daga jam'iyyar NNPP ke ci gaba da haska wasu batutuwa, ciki har da saukar wasu kwamishinoni da wasu hadiman gwamna daga kan mukamansu. Batun dai na ci gaba da bayyana, wanda a wannan Litinin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya miƙa wulayar saka cokan zuwa jam'iyyar APC. Taron da wanda ake ganin shi kaɗai wanda ya sauya akalar siyasar Kano ya zo da wasu tsare-tsare, musamman ganin fuskokin waɗanda suka jima ba a gansu tare ba tsakanin kunshin gwamnatin Kano da kuma ahalin jam'iyyar ta APC. Yayin wancan taro dai an jiyo shi kansa Sanata Barau Jibrin da ake ganin yana zawarcin takarar kujerar gwamna na cewa sun aminta da tsarin na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, har ma yake bayar da wani umarni ga magoya baya.
Najeriya, Kano ba Abba Gida Gida. Idan na ce Abba Gida Gida, ku ce 4 plus 4. Abba Gida Gida, Abba Gida Gida. Kano ya dace mu haɗa kawo mu gabaki ɗaya, ya zama na mun rungumi Abba Gida Gida. Daga yau duk wanda ke goyon baya na ya goyi bayan Abba Gida Gida. Kuma ku bashi 4 plus 4.
Ba wai iya Sanata Barau Jibrin ba, hatta tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ya taɓa alli da dukkanin mabukata, kuma sun tabbatar masa za su mara baya ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a 2027.
Jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka marhabin, kuma muna yi maka jabbama. Sauran masu buƙata wanda suke so sun takara APC sun tabbatar mun cewa sun ajiye bukatarsu, sun ban maka, Allah kuma ya taimake ka.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, tsohon gwamnan jihar Kano. Wasu dai na cewa hakan ka iya sauya lissafin siyasar Kano, musamman da ake ganin ya zuwa yanzu an raba gari tsakanin ɓangarorin Kwankwasiya biyu, musamman da ake kallon shi kansa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bai aminta da zuwa jam'iyyar ta APC ba. A don haka ne ma cikin wasu jawabai aka jiyo shi na bayyana cewa sun sanya ranar 23 ga watan Janairun kowace shekara a matsayin ranar butulci ta duniya. Koma dai yaya ne, tuni aka fara samun martani musamman kan waɗancan kalamai, inda matashi Hussaini Baba Zage ke cewa su ma sun fitar da ranar 23 a matsayin ranar samun 'yancin siyasa.
Na sa mata ranar ƙwatar 'yancin kai ta duniya, domin Abba ya ƙwaci kansa daga 'yanci na siyasar da 'yan siyasa suka karɓo a hannun sojoji da Turawan mulkin mallaka, suka bautar da mutane da sunan 'yanci. Mun naɗa shi a matsayin jagora. Mu ma duk wannan shekaran ta zago za mu riƙa yin biki na tunawa da Abba ya zama gwarzo abin koyi.
Baka jin su suna da hujja, duba da suna ganin kamar watakila abin da suka kafa da hannunsu kuma a ɗau wannan abin kuma a kai shi wani guri?
In dai ɗan adam ne baya wa kansa abu, kowa shi sai amma haifarka ake a duniya ka zama wani abu, koya maka ake ka iya. Shi ma an ka koma tare za gani wasu ne suka riƙe hannun sai suna ina. Yan siyasa ne mu, mun ga abin da ya faru tun daga 99 zuwa yanzu, ina masu gidansa sai karke da su. Abba yayi daidai. Kuma ita rayuwa an ka ɗauko mutum ka ce zo mu zauna, dama akwai yiwuwar a zo a saba, amma a saba kan gaskiya. Abba ya saba kan gaskiya saboda mai ya kuɓutar da al'ummar jihar Kano daga amana da Allah ya tsora masa. Shi mulki Allah ne yake ba da shi, ba dan adam ba. Idan kana tunanin kai kake ba da mulki, to ka ba kanka. Ai shi ma yana ta hankoron ya zama shugaban kasa, me yasa bai zama ba?
Shi wa kenan?
Shi jagoran da Abban ya fita daga hannunsa.
Ai shi ma wasu ne suka kawo shi zama gwamna.
Ficewar Hussaini Baba Zage ke da wuya, sai ga ahalin gidaje a tsakar gidan jam'iyyar APC na kalaman maraba da zuwan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, farawa da ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin tare da Mustapha Jeje Sheka.
Yadda jam'iyyar APC za ta zo ta samu nasara a tun daga sama har ƙasa. Mai girma Sanata Barau Maliya, al'ummar jihar Kano, musamman mu 'yan jam'iyyar APC, muna gode maka yadda ka zo ka jajirce yadda jam'iyyar APC za ta samu gudunmawa mai kyau wajen samun nasara daidai lokacin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya yadda ya aminta da yadda mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake aiki babu dare babu rana, yadda za a samu haɗin kai a ƙasa da jihohinmu. Daidai lokacin da muke roƙonka, muke yi maka barka da zuwa jam'iyyar APC, muna roƙonka ka riƙe ɗan uwanka mai girma Sanata Barau Maliya, saboda daidai lokacin da Barau ya jajirce wurin yadda jam'iyyar APC za ta samu goyon bayan al'umma. Mai girma gwamnan jihar Kano, a madadin 'yan gidan Sanata Barau, musamman jagoranmu na rediyo mai girma Adamu Abdullahi Karkasara, muna yi maka barka da zuwa jam'iyyar APC.
Ba wai iya Mustapha Jeje Sheka ba daga tsagin siyasar Sanata Barau Jibrin, shi ma dai Honorable M Nasir Ja'oji ya shigo da tasa shimfiɗa tabarmar a ta bakin mai magana da yawunsa Honorable Sani da Musta Rauni.
Muna yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusufa barka da shigowa jam'iyyar mu ta APC, jam'iyya mai albarka, wadda da ƙarfin Allah da ikon Allah a 2027 da yardar Allah ƙarfe 11 mun ci zaɓe, jam'iyyar APC ta kawo jihar Kano cikin hukuncin Allah. Honorable M Nasir Ja'oji yana ƙara yi wa mai girma gwamna barka da shigowa, lale marhaba da zuwa jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Ubangiji Allah ya sa shigowar gwamna ta zama alkhairi ga jam'iyyar APC da 'yan jam'iyya baki ɗaya. Sannan yana ƙara godiya ga mai girma shugaban ƙasa Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, matsayinsa na wanda ya ba mai girma Honorable M Nasir Ja'oji Tarauni a mukami na mai taimaka masa na musamman akan harkar gwamnatin Najeriya da 'yan ƙasa baki ɗaya, wanda a irin wannan gwagwarmaya da ƙoƙari da ƙwazo na mai girma Honorable M Nasir Ja'oji ya ɗauki mutum 40 a ƙarƙashin ofis ɗinsa, wanda yake biyan su albashi, wasu suna ɗaukar 500,000, wasu 400,000, wasu 300,000, wasu kuma 200,000, amma ba mai ɗaukar ƙasa da naira 200,000. To alhamdulillah, wannan nasara ce babba, duba da irin yadda Ja'oji yake taimakon al'umma, yadda mai girma gwamnan jihar Kano yake ayyukan raya ƙasa, yake ayyukan raya jam'iyya, yake ayyukan raya jihar Kano. To insha Allahu za a haɗu ƙarfi da ƙarfe.
Sani da Musta Rauni kenan daga siyasar gidan Honorable M Nasir Ja'oji. Kuma da yake wancan kome zuwa APC ya samo asali ne daga ficewar da gwamna ya yi daga jam'iyyar NNPP, inda hadimin gwamnan kan harkokin majalisa Honorable Balaraba Ozil Bunkure ke cewa ya rasa ma ina ne ofishin jam'iyyar a ƙaramar hukumar Bunkure.
To fa jam'iyyar nan ta ANPP a ƙaramar hukumar ta zama kango, domin na yi ƙoƙari na rubuta takarda domin in je in kai wa shugaban mazaɓata Sani A Sani na shaida masa cewa na bar jam'iyyar ANPP, ga takardata ya karɓa. Ya ce a'a, shi ma ba zai karɓa ba, domin shi ma ya fita bi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na fito na to gurin shugaban jam'iyya na gwamnatin ɗin Bunkuran Sabi Kokotawa, shi ma na ce ga takardata na bar jam'iyyar ANPP, ya ce a'a, ai shi ma ya fita ba zai karɓa ba, ya bi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na to ina yadda zan yi in je in ga ɗan majalisa in ce mata to ga shi ga abin da ake ciki. Sai na ga mutane su ma sun fito, su ma sun tabbatar da cewa ga takarda ya bayar, an tafi kaiwa mazaɓarsa gujiya a shaida ɗan majalisa Bunkure ya fita mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan tafiya shekara da takarda yau kwanan ta 4 na su idan zan yi da ita a hannuna, amma yanzu na duba na hango cewa dama akwai jam'iyyar da muka a jam'iyyar ainihi ita ce jam'iyyar mai kayan marmari, wacce mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ita zaɓe da ita, wacce mai girma jagoran Kano ta Kudu a siyasa Honorable Kabiru Alasarin, jagoran rarrabin ko kifi a zauren majalisa, shi ma a ita wannan jam'iyya mai kayan marmari ta zaɓe. To sai na ga akwai wani ragowar jigon su mai kayan marmari wannan irin ya karamar ko Bunkure yake riƙe da jam'iyyar mai kayan marmarin, shine wato Honorable Rabi Bala Bunkure. Nace to ran je kafa da kafa har gida, ce to ga takarda, takarda ce gidan da muke tunanin gida ne ba kowa, duk an fice an daɗe an bi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan takarda ga ta nan ka riƙe, mu mun kama gaban mu mun tafi jam'iyyar Molobo.
Sai dai kuma Balaraba Ozil Kore na faɗin hakan ne lokacin da 'yan aƙidar jam'iyyar NNPP irin su Ibrahim Amas Flyover ke cewa har gobe ruwa na maganin dauɗa.
Ikon Allah, wanda ya dogara da Allah. Wasu suna ƙananan maganganu. Idan kun yi wannan maganganu ba zai zama adalci ba. Shi a kulliyomin adalci babu abin da yake kai ga mutum ko ga lahira in ka je sama da adalci. Sannan in gode wa Sanata Rufa Isa na Hanga, Sanata Gwal, wanda muke gode maka, muke maka shi albarka a dukkan al'amuranka. Wannan nake roƙon Rabul Izzat ya dafa maka. Sannan gode kotun koli Sunusi Siraja Kwankwaso, kotu babba, kotu ta injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, kotun koli, Allah ya ma albarka. Sannan in gode shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya adalci Hashin Dungurawa, ka yi haƙuri, komai mai wuciya ne. Domin me irin ɗa'a ka da biyayya ka da ƙaunar madugun ɗariƙar Kwankwasiya baka sauka a layi ba, ina gode maka. Sannan in gode Tijjani Gandu, Tijjani Gandu, Allah ya ma albarka.
Da kalaman na Ibrahim Amas Flyover za mu gangara sauran batutuwan siyasa, inda aka jiyo Abubakar Eji Sharaɗa ɗan jam'iyyar ADC na fayyace nagarta ta ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar tare da martani ga waɗanda ke ganin baikensa a siyasar Najeriya.
Baba Ahmad, ka sha faɗa wancan lokacin, ka zo ka yi an ɗaga ma kafa, yanzu ma ka zo kana faɗan wasu maganganu. An mana wannan harajin, ka fito ka yi magana, an zo ana sace mutanen mu arewacin Najeriya, ka fito ka yi magana, sai Alhaji Atiku Abubakar shi kaɗai ne ya tsone ma ido, ya fito ya ce zai takara, ka ce kai ya fito. Da ka san waye Alhaji Atiku Abubakar, wallahi ba za ka fito ka ce ya haƙura ba. Har yanzu inuwa Alhaji Atiku Abubakar kake gani, ba wai zahirinsa kake gani ba. Alhaji Atiku Abubakar ka manta yana aikin kwasta, sai da ya kai kololuwa a harkar kwasta. Lokacin da zai zo ya ritaya, Alhaji Atiku Abubakar, jami'an kwasta na cikin gida Najeriya baki ɗaya tun daga sama har ƙasa kuka suke yi. Mai tausayi, mai imani, mai hankali, mai karamci zai bar aiki. Kai wallahi lokacin da Alhaji Atiku Abubakar ya bar aikin kwasta, Baba Ahmad, bari in ƙara gaya maka, ya dawo gida aka ba shawara ya shiga harkar siyasa. Bayan ya shiga harkar siyasa, Alhaji Atiku Abubakar duka ɗaya ya tsaya takarar gwamna, sai da ya kawo na kujerar ta gwamna. A lokacin Obasanjo, ba zan manta ba, shi kuma ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ya ci wannan takarar ta shugaban ƙasa. Babu wanda yake tunanin ya jawo ya masa mataimakin shugaban ƙasa sai a lokacin Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauko shi suka zo, sai da suka yi shekara 8 suna tafi da harkar mulkin su. Kaga gogagge ne harkar siyasa, mutum ne wanda ya kawo wa arewa da 'yan arewa da Najeriya ci gaba. 'Yan Najeriya kowa ya san Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci National Council on Privatization a lokacinsa, inda aka fara gyaran kamfanonin gwamnatin Najeriya.
Abubakar Eji Sharaɗa ɗan jam'iyyar ADC mai musabaha, kuma gaba ce da su ma wasu al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ke kira ga nasu gwanin wajen neman buƙatar takara, musamman da Usman Waya Tarauni ya zo da wani saƙo a madadin matasan yankin.
Matasa da 'yan dangwale na karamar hukumar Tarauni suna kira game ku ka zo kai mana takara 2027 a jam'iyyar mu, da duk inda jagora ya nuna mana mu nan zamu bi, saboda me ku an rasa irin ku ne a karamar hukumar Tarauni. Shi yasa zaka ga matasa ba san alƙiblar inda za su sa kansu ba. Amma me ku daga shigowar ka karamar hukumar Tarauni, mazaɓa guda 10 da muke da ita, ba inda ba a nishaɗi da godiya ga Allah ga dawowar meku a ƙarƙashin jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso. Meku yana da capacity, meku educated ne, meku mai kishin 'ya'yan talakawa ne da marayu da yara. Meku ya gina masallaci da dukiyarsa, meku ya samar da makarantar islamiyya, meku yana biya 'ya'yan talakawa su je su karatun secondary school, su je su yi institution. Sannan a 'yan katako meku waɗanda ya suka ci abinci a ƙasansa sun fi mutum 1000 saboda wannan abin da meku yake. Dan haka irin su meku su ne wanda suka damu da al'amarin abin da ya shafi talaka. Kar ka ɗauko mutumin da bai san ya rayuwar da ɗan talaka, ɗan mai karar da ɗan mai yalo yake ba. Wanda ya san matsalar talakawa, ya san matsalar mata da matasa, shi ya kamata a sa a gaba. Saboda ƙaramar hukumar Tarauni a bayan mun yi 'yan takarkaru da yawa ba sa tsina mana komai, amma irin su na gidan giwa, ka ɗau na gidan giwa, kullum balantiya suke da kuɗin su, burin su ga an gina rayuwar ɗan talaka. Ka ɗau Shehu 'yan katako, ko masoyin mu ne, masoyin meku ne, shi ya ce mu zo mu yaba meku irin jajircewa da gudunmuwar da yake bayarwa. Sannan ka ɗauki Baban Mariya, Baban Mariya kullum a tattauna da za a tafi gaban jagora su suka ce matasan mu na PDP da APC da dukkanin jam'iyyu ku dawo mu tafi a ƙarƙashin jagora 2027 mu ga jagora ya tsayin mana da me kuɗin takarar majalisar tarayya.
Usman Waya Tarauni kenan.
Kuma tun da dai an zo gabar buƙata, Honorable Abdullahi ɗan ɗafan shekara ya shigo da nasa fatan ga wani guda da ke da buƙatar wakilcin Kano ta tsakiya.
A madadin kwamitin yaƙin neman zaɓen Injiniya Almustapha Rabi'u Mai Talata, muna amfani da wannan dama muna yau mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, barka da zuwa wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka. Muna kira ga mai girma gwamna, idan ya shigo wannan jam'iyya, ya kirawo mutane masu daraja, masu kima, masu mutunci. Ga dai wannan injiniya abokinsa dan gwagwarmaya mai taimakon mutane, su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe su taimaki jam'iyyar APC a jihar Kano, musamman Kano Santaral.
Wa kenan kake magana?
Ina magana akan ɗan takarar sanatan mu na Kano Santaral, Injiniya Almustapha Rabi'u Mai Talata, ɗan gwagwarmaya mai taimakon al'umma, ɗan ƙaramar hukumar Dala, mai kishin mata, mai kishin matasa, mai taimakon al'umma jihar Kano. Wannan bawan Allah, idan mai girma gwamna ya haɗa kai da shi, ya ɗauko mai girma mataimakin gwamna Murtala Sule Galadima Garo, aka yi wa shayin haɗin kauri. Ina gaya ma, a jam'iyyar APC jama'ar Kano za su ce sami ina wa ɗana kowa ya bi.
Waccan kujera da kuke masa fata, ya za a yi da mabukata wannan kujera?
Ai mu zuma muke tallafar saƙa, kuma duk mutumin da izo sai da hajar sa, musamman tamu da take a hannu, magana ake ta al'ummar jihar Kano. Sun san waye Murtala Sule Galadima Garo, sun san waye Mai Talata, sun san mutane ne masu kishin al'umma, masu taimakon mata da matasa.
Ba wai iya Honorable Abdullahi ɗan dafan shekara ba, hatta Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa na cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, tun da dai wancan mabukaci nasi ne ɗan ƙaramar hukumar Dala.
Injiniya Almustapha Rabi'u Mai Talata Adakawa, da ikon Allah da yadda Allah, Kano Santarar, salamu alaikum. Sanata Mai Likafani, ka gaza, da yadda Allah ka ci taliyar ƙarshe, domin local government ɗin mu 15 da suke a ƙwaryar birnin Kano da kewaye, babu aiki na naira miliyan ɗari ɗari wanda kai a Kano Santarar wanda za mu ce san barka, tun da kama daga ɓangaren ilimi zuwa ɓangaren lafiya zuwa ɓangaren rayuwar yau da gobe. Sanata Mai Likafani, ka gaza, da ikon Allah da yadda Allah, mai girma Injiniya Almustapha Rabi'u Mai Talata Adakawa, ɗan ƙaramar hukuma ta Dala, mai taimakon matasa maza da mata, da yadda Allah da ikon Allah shine sanatan Kano Central 20 and 27 insha Allah.
Waye sanata mai likafani?
Sanata mai likafani ya san kansa, mai raba tukunya da likafani a Kano Central, da yadda Allah da ikon Allah, Injiniya Almustapha Rabi Mai Talata Adakawa, insha Allah 20 and 27 shine halattaccen zababben sanatan Kano Central in Allah ya Kano Central kware ko da girma.
Kano Central fa da girma.
Shi sanata mai likafani mai yayi wa al'ummar Kano Central in banda likafani da tukwane?
Ka ce babu anya ko ka bincika?
To me yayi a Kano Central? Rijayin ba wani abu da yayi a Kano Central tangible.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ɗan jam'iyyar APC. APC da Dattijo Sani Garka ke yabo ga Sanata Barau Jibrin bisa wata ziyara da ya gudanar a yankin Kano ta Arewa.
Ya fara zuwa Gwarzo, ya gaisa da jami'an tsaro, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya je Shanono, ya gaisa da jami'an tsaro, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya Tsanyawa, ya gaisa da jami'an tsaro, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya gaisa da mutanen na Santoriya ta Arewa. Gaba ɗayanmu duk muka gaisa da Barau. Da wannan nakewa mai girma Bola Tinubu albihir bayan newa Abba maraba a dalilin mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo. Ina gayawa mai girma Bola Tinubu, kai baccinka har da gyangyaɗi, Kano ka same ta, saboda akwai jigajigai guda uku. Na ɗaya, mai girma Abba Kabiru Yusuf Santoriya ta tsakiya, wannan an kawo ta. Sai na biyu, mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo da hi da mutanensa, Santoriya ta Arewa an kawo ta. Sai na uku, mai girma Kawu Sumaila da Kabiru Alasarin da mutanensu an kawo ta. A Najeriya, Kano ce za ta fara zuwa. Saboda haka maraba marhabin mai girma Abba Kabiru Yusuf da ka shigo. Sannan ina kuma yi wa maraba marhabin da jigajigai na Abba, na ɗaya Ali Haruna Makoda da kuma kwamishinonin gaba ɗaya. Ina wa mai girma Awwalu Karansi ɗan mun gada ya fi ɗan mun koya, da kuma dukkan 'yan Kwankwasiya, musamman Faris ɗan Kwankwasiya na gaskiya wanda Ƙofar Ruwa kowa ya san. To Abba, ka kama Faris.
Da.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. Jam'iyyar da tun a makon jiya aka jiyo tana ƙaddamar da bayar da katin ta ga 'yan jam'iyyar. Lamarin da shugaban ƙungiyar APC Grassroots Mobilization, Honorable Aminu Abubakar, ke yabo kan yadda wancan tsari ke gudana a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yaba ga shugabancin jam'iyya da membobi na wannan e-registration, irin ƙoƙarin da suke yi wajen wayar da kan al'umma da kuma yin ƙoƙari na wajen tallafa wannan aiki da jagororinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso. Shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kumbotso da jagoranta Alhaji Sulan Gwaremi, shi shugaban jam'iyya Sahalu Sani Zawaciki, suna ta ƙoƙarin haɗa tarurruka da kuma bibiyar jagorori, ana gaya musu ƙalubale da kuma yanda abubuwa suke tafiya, kuma a je a yi wa mutum har gida. Sannan an buga fom domin 'yan jam'iyya a je a yi abu cikin sauƙi, a ciccike, mutum ya tafi harkokinsa, a karɓi ta komai bayanansa, a je a zauna a zaune a cikin nutsuwa, lokacin da network ya samu a shigar musu da shi. Wannan ƙoƙarin da Sahalu Sani Zawaciki shugaban jam'iyya yake, dole a yaba masa irin haɗin kan da ya samu na kowanne gida da jagororin nan, kowanne ya ba da haɗin kai. Wannan tafiyar da ya fara yi, da yardar Allah muna sa ran ita ce haske ga nuna cewa jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso za ta lashe dukkan kujerunta daga sama har ƙasa, insha Allah.
Honorable Amina Abubakar kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Yankin da shi kuwa Abubakar mai addazawa ciki ke cewa sun gaza gane inda aka dosa a batun jika hantar 'yan jam'iyya daga jagororin jam'iyyar NNPP yankin.
Korafi akan abin da ake mana na rashin kyautawa a Kumbotso, billahi azimu ba za ta saba bindiga a ruwa. Na ce yau duk wani abu da ake yi da gudunmawar da muke bayarwa tun 96 muke ba da gudunmawa a Kwankwasiya, mutanen nan jar hula kawai suka mu da ita. Ka ganni dai ni ɗin nan aikin kamfani nake, abin bakin ciki, abin takaici, an raba ofa ta aiki ba a bani ba. Ka duba ka ga mahina da aka raba, ya kamata a ce ni ma ina cikin wanda aka ba mahina. Yau duk wani aiki da ake yi a Kumbotso haka zan hau keke napep ina kewayawa da kuɗi na fa, ina kewaya ina bincike in ga ayyuka, mu zo muna tsammanin faɗa ayyuka na alkai da suke yi, amma mutanen nan saboda rashin sanin ya kamata, billahi azimu 2027 kujerun nan namu na Kumbotso zero, ba kujerar da za ta mutumin da yake wahala tun nan tisis ba a taimake shi ba, to yau za a taimake ka? Tara yan bakin ciki a kusa da ka tun daga kan na jiha har zuwa na tarayya har zuwa ciyama, gabaki ɗayan kun zama taron tsintsiya ba shara. Abin da muke musu muna takara, mun daɗe muna gafara sabu mu kawo ba, sai dai yau da an tashi iyayen gidanmu sai a zo a ga ku yi haƙuri, yau haƙuri za a ci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nace babu wani mutum da zai ci gaba da yi mana abubuwan da iga dama mu ƙyale shi a Kumbotso. Ko ku gyara ko 2027 ina tabbatar muku da cewa babu kujerar da za ta koma Barau. Yau mutanen nan kaga duk wahalar nan da muke musu, mashin ma ya gagara su ba mu.
Sai dai kuma Abubakar mai addazawa ciki na wannan korafi ne lokacin da karamar hukumar ta Kumbotso ta rabauta da kujerar mashawarcin gwamna kan harkokin siyasa, wato Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana, lamarin da tsohon kansilan Ɗanbare Honorable Najiyu Magaji Liman ke cewa ƙwariya ta zauna a gurbinta.
Farin cikin da muke ciki da kuma nasarar da godiya da muke wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, da ya ɗauko wannan gingime mai kujera ya ba jagoran mu Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana ta political advisor jihar Kano. Saboda haka wannan kujera mun tabbatar da cewar al'ummar jihar Kano za su amfani wannan kujerar ta Mustapha Hamza Buhari. Kiya 'yan karamar hukumar Kumbotso da mu 'yan mazaɓar Ɗanbare mun fi kowa farin ciki da wannan kujera, domin mun tabbatar da cewar za mu fi kowa amfanar wannan kujera ta Mustapha Hamza Buhari Bakwana.
To taya kuma sauran al'ummar jihar Kano za su zaɓa, tunda abu ne da ya shafi jihar Kano kuma kaga?
Ai ta kujerar tun da jihar Kano gaba ɗaya take ruling, kuma ofis ɗin nan ofis ne wanda yake magana yake da yawun gwamna ta ɓangaren siyasa. Saboda haka tun da magana ake ta jihar Kano gaba ɗaya, political advisor, to in Allah yadda al'ummar jihar Kano wannan kujerar za su amfane ta, kuma za a yi political advisor ɗin da muke ganin muke kyautata zaton cewar ba a taɓa irinsa ba a wannan kujerar, domin mun tabbatar da Abba Gida Gida zai ba shi dama kuma ya gudanar da ayyukansa a wannan ofis, kuma siyasar jihar Kano za ta gyaru domin ba kwana ɗan siyasa.
Honorable Najiyu Magaji Liman kenan, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan kuwa muka sake kome kan batun sauyin shekar da gwamnan Kano ya yi, an jiyo matashi Awwala Abubakar Hassan lakabin Namadi na mara balale ga gwamna zuwa jam'iyyar APC.
Har ma da shugaban ƙaramar hukumar Kabo, Honorable Lawan Najumi.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna ci shigowa jam'iyyar mu ta APC alheri, wanda ya shigo mana da 'yan majalisu da ciyamomi da sanatoci wanda ya shigo mana su, wanda a nan ma nake so in godewa ciyaman ɗin Kabo Alhaji Lawan Najume. Muna ta shigowa wannan jam'iyya ta mu mai alheri, wanda muna taya shi barka da zuwa, kuma sannan yadda yake kafakin arziki yake taimaka 'yan jam'iyya ba ma iya na Kabo ba, na jihar Kano gabaki ɗaya. Muke roƙon mai girma gwamna da ya ɗaga darajar wannan bawan Allah zuwa mataki na gaba, dan wannan jam'iyya tamu da ya shigo jam'iyyar APC mai alheri, muna masa fatan barka da zuwa wannan jam'iyya.
Amma ba kwa jin kamar akwai ƙalubale, musamman jam'iyyar ku a zo a same ku a gidanku, kuma ana ganin kamar za a iya muku hayaƙi fidda na kogo?
Ba wani hayaƙi fidda na kogo, ai gwamnati ce, kuma gwamnatin da ta zo kuma alheri ce a gare mu, kuma mu ne musu munna da
Ai wasu 'yan jam'iyyar taku kamar ba sa maraba da zuwan shi gwamna tsakar gidan jam'iyya.
A to, a duk wani wanda yake cewa baya munna da wannan alheri, wanda kuma jihar Kano za su samu zaman lafiya a wannan yanayin da muke ciki, kuma shi yasa muke ƙara jinjina shi wannan ciyaman ɗinmu na Kabo, wanda muke masa fatan alherin da a bashi kujera wadda tafi tasan nan, ciyaman ɗin nan taimaka kaɗan, a bashi ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya.
Ba wai iya Wala Abubakar Hassan ba, hatta sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Honorable Ali Gyara Hausawa, ya shigo da faɗin kowa ya taka sannu kan batun jan zaren siyasa da ake ganin na ci gaba da wakana a tsarin Kwankwasiya. Ko da dai ya fara ne da martani ga Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo.
Kaga Allah ya saka Garba Isa da Alheri, dan majalisar tarayya na Gwale, yayi empowerment na a daidaita sahu dukkanin mazaɓu guda 20. An raba kekunan guragu sama da guda 100. Na nemi alfarma ya bani saboda abokina Aminu Gurgu kullun shi Abba bai iya ba, Abba bai iya ba, Kwankwaso bai iya ba. To yana zance ba kai ba gado. Kuma yanzu dan babu din da ake jan sa a shi babu, dan keken da yake ha babu. Nace to ya bani keken in bashi guda ɗaya ya hau. Yace a'a, sai dai a ba Aminu Gurgu a daidaita sahu shi ma ya hau, tunda muna da iboda da shi inda yake zama iyakar Gwale ne da Dala. To yace to ga keke na a bashi. To na kira wayarsa sai ringa dana min forwarding. To yanzu ga keken nan na kawo shi na empowerment din Garba Diso. Alhaji Aminu Gurgu, ka zo ka karɓa ko ka daina wannan zancen ba kai ba gado. So da muna gode Garba Diso, kuma muna taya shi mun da shigowa jam'iyyar APC. Shi yasa nake cewa da yan Kwankwasiya yara na cikin mu, wallahi su yi a hankali, wannan harkar fim ne, domin in ba fim bane Garba Diso a ce ya ƙi bin Ganduje, Ganduje ce zai ƙwace kujerarsa, ya ce a ƙwace din, ya ƙi bin sa aka ƙwace, yanzu ya zo ya bi Abba. Ka san cewa ko Abba ma da izinin Kwankwasa kenan ya shiga APC, domin saboda me?
Anya ko mai sauraro ba ya zargi cewa ku ne kuka shirya wata ba domin za ku shigo jam'iyyar APC don kowa ya daura ɗamararsa?
Ka ƙyale su, na gaya musu wannan harkar fim ne. Idan sun yadda an gwara kansu, wai kana ɓangaren Kwankwasa kana zagin Abba, ko kana ɓangaren Abba kana zagin Kwankwaso, wallahi sai kun zo kun ji kunya. Kwankwasa kakanmu ne, kuma za mu yi ta yin wasan jika da kaka da kakanmu. Yanzu ma da ina so in yi wa kakanmu Kwankwaso wata waƙa irin lashe shi: ayye kaka, ayye kaka Kwankwaso, idan Allah ka zo mu je APC Kwankwaso.
Honorable Ali Gyara Hausawa kenan, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Kuma yayin tabbatar da shigarsa zuwa jam'iyyar ta APC, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf an jiyo shi na zayyana dalilai da suka sanya shi waccar sauyin shiƙa.
Ana da gwamnatin tarayya, wacce gwamnatin tarayya nan tana so ta taimaki kowace jiha. Saboda bambancin jam'iyya dole ne a ce an bar Kano a baya. Shin ya kamata mu ci gaba da zama a irin wannan yanayi? Shin saboda me kuka zaɓe mu?
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.